To ka san shi wanda hukunci bai masa ba, kullum yana kallo ne a matsayin an masa rashin adalci. Sannan hujja ce. Misali, lokacin da aka fara shari'a a tribunal, su suna ganin shari'an ma shashanci ce, babu hujjar da za a gabatar. Suka je suka yi baccin su da lauyoyinsu, suka kasa gabatar da hujja. To kuma aka kawo hujjoji, kotu ta gamsu da su. Kaga babu maganar rashin adalci.
Martaba FM mun danno jihar Kano domin fara ayyukanmu gadan-gadan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook.
Sunana Shamsu Bello daga Sharaɗa. Yau na kawo ziyara bisa ganin aikace-aikace da nake na gidan wannan rediyo. Na kawo ziyara da in gani da idona irin aikace-aikacen da wannan gidan rediyo yake gudanarwa. Gaskiya ayyuka suna tafiya da kyau yadda ya kamata.
Wane fata kake da shi ga ita Martaba FM wannan?
To ina fata na ci gaba da samun nasarori da kuma bunƙasa ta kai wani mataki babba, irin wanda gidajen wasu rediyon suka yi fiye ma da su.
A yankinku haka ko unguwarku, akwai wasu matsaloli da kake ga waɗanda kake ganin kamar ya kamata gwamnati ta shiga cikin lamarin domin a ga an kawo ƙarshen su?
Gaskiya ne, ba za a rasa ba. To musamman irin matsalar fitilu haka, irin solar street light, muna buƙata a lokuna da hanyoyi, kuma ana buƙatar drainages haka da ɗan kuma kamar inganta harkar vigilant. Duk da dai mu area mu gaskiya babu ɗan matsaloli na tsaro, amma dai yana da kyau a ce gwamnati ta taimaka an inganta irin waɗannan abubuwa, da kuma harkar karatu, harkar taimakon matasa da sauransu. Duk dai muna buƙata a ce gwamnati duk tana taimaka da irin waɗannan abubuwa.
Kana shiga harkokin siyasa?
Eh, ina shiga harkokin siyasa.
Wace jam'iyya kake goyon baya?
Ina goyon bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kaga a jam'iyyar APC kenan.
Kana ganin za ku yi nasara a shari'a da kuke fuskanta a kotun koli?
Eh, muna fata, tunda kaga da farko mun shiga zaɓe da fatan nasara, kuma sai aka samu akasin haka. To har shi ɗan takara ma da yake ganin kawai ya karɓi ƙaddara cewa ga yadda zaɓe ya kasance, an bar wa Allah. To kuma ita jam'iyya tunda tana da haƙƙi, sai take ganin akwai wasu kurakurai da aka tafka, wanda yake an yi wata almundahana, an kawo ƙuri'u an shigar. Alamu dai kamar akwai maguɗi a cikin abin. To jam'iyya ta shigar da ƙara, kuma aka gabatar da hujjoji. Su wannan ƙuri'un da ake zargi har aka kasu gaban kotu ma, aka gabatar da kotu da dukkan dai hujjoji, kotu ta gamsu da wannan hujjojin, ta bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara. To su kuma ɓangaren NNPP suke ganin kamar ba a kyauta musu ba, hukuncin bai musu ba, suka tafi Court of Appeal. Daga appeal ma ta kuma dai nanata wannan hukunci da tribunal court ta yi. Yanzu kuma suka kuma ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Da haka a matakin da ake da yanzu kenan.
Kana ganin irin waɗancan nasarorin da kuka cimma a baya za su ba ku damar ku sake nasara a nan gaba?
Haka nake gani, tunda ga hukuncin da tribunal ta yi, kuma appeal ta jajjada, kuma aka tafi Supreme Court. Sannan an shigo da
Amma suna zargin gaba ɗaya rashin adalci ake musu a shari'ar tun daga farko har zuwa yanzu. Amma suna ganin kamar a nan gaba ba adalci za a yi musu ba, wanda ku kanku ma 'yan APC ba kwa so ku ji an ambaci kalmar cewa kotu ta yi adalci.
To ka san shi wanda hukunci bai masa ba, kullum yana kallo ne a matsayin an masa rashin adalci. Sannan hujja ce. Misali, lokacin da aka fara shari'a a tribunal, su suna ganin shari'an ma shashanci ce, babu hujjar da za a gabatar. Suka je suka yi baccin su da lauyoyinsu, suka kasa gabatar da hujja. To kuma aka kawo hujjoji, kotu ta gamsu da su. Kaga babu maganar rashin adalci. Aka tafi kuma suka ce ba su yadda ba. Kaga wanda bai yadda da adalcin kotu ba, bai kamata ya tafi kotu ta gaba ba. Suka je kotu ta gaba, Ga abin da kotu ta gaba ta kuma yi. Sannan aka zo ma aka shigar da abin nan cross appeal, shi ma wanda ma tabbatar da cewa shi gwamnan da yake ci ba ma kafin zaɓe bai ma kasance ɗan jam'iyya ba ma izo shiga zaɓe. Kuma kaga a kundin mulkin Najeriya dole a sashi na 177, in ban manta ba, ya a ƙa'idojin da ya kawo na shiga takara tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa, dole sai ka kasance ɗan jam'iyya, ka yi rijista da jam'iyya, kana cikinta, sannan za ka iya takara. To a abin da lauyoyin APC suka gabato wa kotu, kaga ya nuna cewa Abba sai bayan ya shiga takarar nan ma ya zama ɗan jam'iyya. To su kuma wasu suna yin wasu maganganu da yake cewa hurumi ne na jam'iyya ba na kotu ba. To abin nan dai a cikin kundin mulkin ƙasa yake, shi kuma kundin mulkin Najeriya shine baban duk wata doka. Tunda a kundin mulkin Najeriya sashi na 1, in ban manta ba, sashi 1 ƙaramin sashi na 1 ya faɗi irin girman da kundin mulkin Najeriya ke da shi. A sashi na 1 ƙaramin sashi na 3 kuma nan ma in ban manta ba yana magana ne akan duk wata doka da ta ci karo da wannan kundin mulkin to lalatacciya ce. To kaga kenan muna da abubuwa biyu wanda ina ganin in kotun Supreme Court ta karɓa.
Amma me yasa ku ɗan APC kuke tsoron cewa a yi adalci?
Ni ba na shakkar magana adalci, na yadda da adalci. Zan bar ma in maimaita, kotu ta yi adalci. Ni na yadda cewa kotu ta yi adalci.
Kar fa su ji ta ko zagon ƙasa kake wa APC.
Amma A ai ba zagon ƙasa, ni ba riƙe nake da kujerar gwamnati ko jam'iyya ba, bari a ce ko wani abu. Harka ce dai ta ra'ayi, shi kyautata min zato da ne. Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne a fahimta ta, kuma irin gwamnatin da nake so izo a Kano shi yasa na zaɓe, saboda bana buƙatar gwamnatin da za ta zo a yi ta rigime-rigime da cin mutunci da irin abubuwa na abun nan da ake cewa ne a fushi dai, irin ka rama abin da ko kake tunanin amma ko kake zargin amma. Tunda misali irin abubuwan da suka faru kamar rushe-rushe da aka yi na shagunan mutane misali, kaga saboda ana ganin wani gwamna ne ba da dama aka yanka abin, kuma amma in aka bi diddigi abin nan na masarauta ne, su suka nemi a fara ma yanka wurin a ba mutane. To gwamna ya ba da approval aka je aka yi abin. To kuma aka zo mutane sun zo sun yi gine-ginen su kawai saboda ana tunanin wata gwamnati ta yi, aka zo aka rurrushe musu. Gwamnatin da ya ta baya ta ɗauki ma'aikata, aka zo aka ce ma'aikatan nan sai an tantance su, aka dakatar da su. Su ba ce an kore su ba, kuma an ce su riƙa zuwa aiki. Suka zo suka yi watanni suna zuwa aiki ba albashi. To kuma yanzu aka ce an zo an tantance, a ciki an zabge dai an ga wanda ba su cancanta ba a cewa gwamnatin, wanda suka cancanta an ba su. To kuma har yanzu kuɗaɗensu na baya da ba a biya su ba a wannan watan suna nan dai suna bin gwamnati. Sannan akwai wanda aka yi promotion, nan ma dai saboda tsohuwar gwamnati ta yi, aka zo aka dakatar da wannan abu. Ko jiya a labarai ina jin 'yan fire service da aka ɗauka aiki a lokacin tsohuwar gwamnati, su ma suna ƙorafi da irin wayannan abubuwa na ba albashi ko dakatar da su ko wani abu. So kaga ba buƙata a zo ana mulki irin wannan. Kawai in shugaba ya zo ya mulki, abin da yake gabansa kawai ya yi shi, shikenan.
Kana ganin abin da ya kamata shi Gawuna ya yi kenan idan ya zo?
Eh, ni ba na buƙatar a ra'ayina in Gawuna ya zo ya riƙa waiwayar wasu abubuwa da za a ga kamar na ramuwar gayya ko wani abu. Kawai da abin da aka yi, su mutanen gari in suna da wani hakki da suke ganin gwamnatin ta musu ba daidai ba, akwai hukumomi na yaƙi da cin hanci da irin su ICC da waye da za a je a kai CCB, abin code of conduct, I mean, su je su kai a bi musu haƙƙinsu misali. Da haka kawai gwamnati in ta zo ta yi aikin da ya kamata a gani.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, musamman mu ga wanda muke goyon bayan wasu 'yan siyasa, wato ita siyasar nan ba aba ce ta gaba ba, harka ce ta ra'ayi. Kowa yana da ra'ayin wanda yake so. A zo a shiga zaɓe, kai kamfen ka shiga zaɓe, in ka yi nasara shi kenan, in ba ka yi nasara ba, in kuma mutum daga baya ya ga yana da wani abu da aka yi masa ko an yi wani maguɗi ko wani abu, zai je kotu, to wannan ba matsala, ya je ba haƙƙinsa, in ya samu ya dace shi kenan.
Ba wani abu ba ne ba shine. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar Kano da kuma iyalai na tsohon kakakin majalisar tarayya, Right Honorable Gali Umar Na Abba, bisa rasuwa da ya yi jiya. Gali Umar Na Abba mutumin kirki ne. Yadda muka samu labari muka ɗan dai bibiyar rayuwarsa, ba zama ne da shi ba, amma dai a bibiye-bibiye da nake na siyasa na samu labari mutumin kirki ne shi, kuma ɗan gwagwarmaya ne shi. An buga da shi akan kwato hakkin talakawa da kuma abin da ya kamata gwamnati ta yi wa al'umma. To muna masa fata Allah ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya ji kan magabatanmu, mu kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.